Tofa turkashi. Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yau ɗin nan a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, masu sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin da zuwa Najeriya, wasu al'amura ne da ke ƙara yamutsa hazo. Kar ku manta, tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu suka ɗau takun saƙa tsakaninsu da gwamnatin sojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai rikicin diflomasiya ya ƙara ɗaukar wani sabon salo, yayin da hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar a Larabar da ta gabata ya gayyaci mataimakiyar jakadan ƙasar Najeriya kan wasu muhimman zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin ke wa gwamnatin Najeriya, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, inda ministan ya jero wa jakadan Najeriya irin adadin zarge-zargen da suke yi wa Najeriya kan sa hannu akan wasu al'amura da suka kasa tsugune suka kasa zaune a cikin jamhuriyar Nijar. Tabbas akwai abubuwa da dama da ka iya haifar da rashin jituwa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, duba da irin rahotannin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ke samu a halin yanzu. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya daidaita tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, domin uwa ɗaya uba ɗaya, tafiya ɗaya ce tsakanin gwamnatin Najeriya, ko mu ce tsakanin 'yan Najeriya da Nijar ɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A yammacin ranar Laraba da ta gabata ce dai ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gayyato mataimakiyar jakadar Najeriya a Nijar a ofishinsa, inda ya gabatar mata da jerin wasu zarge-zarge da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke yi wa ƙasar ta Najeriya, kamar da yadda gidan talabijin na gwamnatin ta Nijar na RTN ya ruwaito a daren jiya ta bakin babban darakatansa Malam Abdullahi Kulubali.
Il est regrettable de constater que le Nigeria n'a pas renoncé à servir
Ya ce abin asha ne da yadda muka lura da cewa har yanzu Najeriya ba ta yi watsi ba da aniyarta ta neman haɗa kai da waɗansu manyan ƙasashen duniya da kuma waɗansu jami'an hamɓararriyar gwamnatin Nijar domin hargitsa ƙasar ta Nijar. Don wasu bayanai da muka samu a baya-bayan nan na nuni da cewa akwai alamar haɗin bakin jami'an tsaron Najeriya a hare-haren da aka ƙaddamar kan bututun jigilar mai na jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan a garuruwan Junju, Bela, Lido da kuma Karkara. Dama kuma akwai wani shirin na daban na haɗa kai da jami'an tsohuwar gwamnatin Nijar waɗanda Najeriya ke baiwa mafaka da ɗaukar nauyinsu domin haddasa tashin hankali a ƙauyuka da biranen ƙasar ta Nijar. Kazalika gwamnatin Nijar ta yi tir da Allah wadai da yadda Najeriya take ikirarin cewa tana neman daidaita hulɗarta da jamhuriyar Nijar, amma a share ɗaya take ci gaba da sa ido da ma barin jami'an hambararriyar gwamnatin Nijar da ke samun ɗaurin gindin waɗansu manyan jami'an gwamnatin Najeriya gudanar da waɗansu ayyuka na neman tayar da zamna tsaye a ƙasar Nijar, a yanda a share ɗaya kuma Najeriya take kin baiwa Nijar amsa kan zargin da take yi mata na jirgin sojojin ƙasashen ƙetare da ta yi a iyakarta da Nijar da ma gina waɗansu sansanonin soja da take nan tana yi a garin Gigani da kuma Gidan Kata.
Construction de Gigani et de Gidan Kata.
Sai dai Malam Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce akwai buƙatar hawa teburin sulhu a cikin gaggawa a tsakanin ƙasashen guda biyu 'yan uwan juna.
Wannan ƙasashen a gani na kamar rishin gane ma juna ne ya shiga tsakaninsu. To sai an zama tare, kowa ya gaya nashi, an kwasa kwai, tunda kamar yadda aka sani Nijar tana shirin fita daga ECOWAS. Kasan in kuma rishin gane ma juna ya zo ya shiga aka huta daga ECOWAS, na iya kawo cikas tsakanin zuwa da koma na mutane tsakanin Nijar da Najeriya. To bai kamata ba a kai irin wannan abu, ya kamata a nemi sulhu a ga yadda za a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba ita.
Shi ko Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen nasiha yayi ga shugabannin ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya, yana mai cewa:
Wa'annan magabata Cani da Tinubu su san da cewa wa'annan ƙasashe da al'ummomin waɗannan ƙasashe tun ba a ihe su ba ke hulɗa, kuma sun zan uwa ɗai uba ɗai. Yau ba dan Tinubu yana karɓar mulki ba ko dan Cani ya kwaci mulki za a tarwatsa dangantaka tsakanin waɗannan ƙasashe. Abin da muke kira shine su zauna bisa kan teburi a yi magana. Ko yaƙi na duniya da aka yi na farko da na biyu, dole ala sai da aka dawo aka zauna bisa tebur aka ciwo kan wannan matsala.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin jakadan Najeriya a Nijar kan wannan zargi da hukumar Nijar ke yi wa ƙasarsu, amma mataimakiyar jakadan ta ce da ni ya zuwa yanzu ba za su ce komai ba a kai.
To wannan kenan. Hakika ba abin mamaki ba ne, domin biri ya yi kama da mutum idan har ofishin jakadancin Najeriya bai magantu ba akan wannan zarge-zarge da ake masa. Kar ku manta dai tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, gwamnatin Najeriya ta kasa zaune, ta kasa tsugune domin ganin cewar an dawo da mulkin demokuraɗiyya a gwamnatin jamhuriyar Nijar. Dole sai an dawo da mulkin demokuraɗiyya, ba irin makirci da gutsuri tsomar da gwamnatin Najeriya ba ta yi ba ƙarƙashin jagorancin mulkin Bola Ahmed Tinubu, har a tafi-tafi dai zuwa shugabancinsa na ƙungiyar ECOWAS, inda suka dinga janye-janyen abubuwa, musamman ma katse hanyar lantarki da rufe bodoji tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, da ma alaƙar rufe bodar Benin ɗin da ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda dai Bola Ahmed Tinubu ke ta jagorantar wannan al'amari, duk dai ganin cewar sai an dawo da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. To waɗannan zarge-zarge dai da suke fitowa a fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar, babu wani abin mamaki, babu wani abin zarge-zargen cewar wannan abu ba tabbas ba ne. Za dai mu tara mu jira mu raka, ba za mu yanke hukunci ba, domin wannan al'amari kusan dai mu ce biri ya yi kama da mutum, babu mamaki, domin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu babu wani abu da suke yi wajen ganin an kyautata hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, duba ga irin kyakkyawar alaƙar da take tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Amma dai Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancinsa ya na nema sai ya katse wannan kyakkyawar alaƙa da kuma kyakkyawar dangantaka, wanda wannan al'amari ba abin daɗi ba ne ga 'yan Najeriya da kuma Nijar. Babu wani abin murna da kuma abin alfahari idan har ana samun rikici tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, babu wani abin da zai haifar da ɗa mai ido face 'yan Nijar ɗin, talakawan Nijar da talakawan Najeriya, sai dai su za su shiga cikin wani hali face an sulhunta an daidaita. Hakan zai tabbatar da yauƙaƙuwar arziki tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, wanda muke fata jagorancin Bola Ahmed Tinubu Allah ya kawo mana ƙarshensa, domin su kansu 'yan Najeriya sun gajiya da wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, domin ba abin da ya amfanar da Najeriya. Ƙarƙashin jagorancinsa al'amura da na ta wanzuwa, a madadin ya kawo ci gaba da kuma sauyi mai tabbatar da alkhairi, sai dai gutsiri tsoma da kuma ƙoƙarin jaye-jaye da yake yi, musamman ma duba ga irin yadda jamhuriyar Nijar ɗin suka yi fatali da ƙasar Faransa. Amma Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari yake wajen ganin sai ya jawo ƙasar Faransa, haɗa baki da kuma makirci dai irin na Faransa kowa ya san shi, amma dai ya tsallake ya bar alaƙar da take tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, ya haɗa baki da turawan mulkin mallaka. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame akan wannan al'amari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka ƙara haɗa kayi kan al'ummar jamhuriyar Nijar da Najeriya. Wannan gwamnati ta Najeriya, Ilahu Jalla mai duka, kai fatali da ita, kai watsi da ita, ka kawo mana ta, domin babu wani abu da za ta amfanar a Najeriya da ma haɗin gwiwar Nijar ɗin baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ga mu gare ka. Masu sauraro, za mu ci gaba da rakawa da tarawa domin kawo muku dukkan rahotannin da suka shafi wannan rikici da kuma dambaruwa da take faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan muke fata Ilahu Jalla mai duka, kai mana gamdakatar a dukkan motsinmu, ka kuma kawo mana ƙarshen munafukai da azzalumai da makirai waɗanda ba sa son kyautatuwar wannan alaƙa ta Nijar da Najeriya. Allah ka ƙara haɗa kayan baki ɗaya. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.